Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma bayani ne game da abin da ya shafi matsalolinmu na tsaro wanda muke lokaci bayan lokaci. Yau bayani na ya shafi matsalar sulhu da kuma rashin yin sulhu. Kai tsaye na iya cewa sulhu da 'yan bindiga a wayannan jihohin namu arewacin Najeriya, wayannan jihohin namu Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Kaduna, Neja. Wato wanda kaji yana cewa kada a yi sulhu da wayannan 'yan bindigan, so za mu iya cewa ɗayan biyu ne: ko ma dai ya zama bai san matsalar ba, bai fahimci yadda matsalar take ba, wanda mafi yawan waɗanda ke cewa ba a sulhu da 'yan bindigar ko kar a yi sulhu da su, gaskiyar magana mafi yawan ba su fahimci girman matsalar ba, kuma ba su fahimci yadda matsalar take ba mafi yawansu. Na biyu, su ne waɗanda sun fahimci hakan, sun fahimci matsalar ba ta mutuwa ta hanyar da ake a kanta yanzu ta yaƙin, ba ta mutuwa. To kuma su kuma dama haka suke son, ba sa son ta mutu, saboda suna amfana da wannan rikicin, da wannan tashin hankalin, da wannan zubar da jini al'umma. So su ne waɗanda muna iya cewa ba sa da yawa cikin mutane. Gaskiyar magana, waɗancan da ba su fahimci matsalar ba su suka fi yawa, iya fahimta ta ni. Bari ɗai muku bayanin abin da ya faru cikin wannan satin kaɗai, wanda kila yana yiwuwa zai sa ku fahimci illar cewar kar ai sulhun da kuma fa'idar cewa a sulhunta don a zauna lafiya. Wannan satin kadai kuma a cikin local government ɗaya zuwa local government biyu, local government ba ma jiha ba fa, local government ɗaya zuwa local government biyu, ga wasu ababen da suka faru. Yau muna 20 ga watan Disamba kenan. Idan muka ce sati ɗaya kenan, daga 13 ga wata zuwa yau 20 ga watan Disamba 2025, a tsakanin Isa na gabacin Sokoto da Shinkafi na jihar Zamfara ababen nan suka faru, wanda ya kamata ku ɗan bani hankalinku ku ɗan saurare su. Cikin sati ɗaya a jami'an tsaro, mun jiya an ce an Badaru ya sauka, an ba ɗan arewacin Najeriya wanda ba musulmi ba ya jagoranci sojoji da sauransu. Kuma mun ji yadda wasu ke ta rurutawa cewa a je a ci gaba da yaƙi, yanzu ba magana sulhu, a ci gaba da yaƙi. To a Shinkafi kaɗai akwai gate ɗaya wanda ya karɓi kuɗi ga mutum ɗaya, kuɗin wanda ya lodo dabbobinsa da niyyar ya kai kasuwa ya sayar. Ya taho da dabbobi zai kai kasuwa, a gate ɗaya na jami'an tsaro sun ka anshi ₦800,000 a gate ɗaya. Wani ya sake zuwa shi kuma da shanuwarsa ɗaya, Bahulatani, shi ma sai da suka amshi 50,000 a hannunsa, kuma duk a gate ɗaya. To yanzu a gate ɗaya jami'an tsaro sun karɓi ₦800,000 ga mutum ɗaya. Don Allah, wa'annan mutanen kana ganin suna buƙatar a zo a yi sulhu don a zauna lafiya? A kadara yanzu ka iya ce mini ai wa'annan mutanen da aka amshi wannan kuɗin nan barayi ne. To don me in barayi ne aka amshi kuɗin su kuma aka bar su da dabbobin suka tafi da su? In barayin ne, kaga kenan in barayi ne, to su ma sun tabbata barayin ne, domin su haɗa kai da barawo sun karɓi kuɗinsa kuma sun sallame shi ya tafi da dabbobinsa. Gate ɗaya, malam. Kuma me yasa aka yi masa haka shi wannan mai dabbobin? Saboda yana da Bahulatani ne. Babu wani tabbacin cewa dabbobin nan ba nashi na ba. In ma an ce ba nashi na ba, don me ba a kai shi ga hukuma aka bincika aka tabbatar da ba nashi na ba, aka ƙwace aka kai ma aka ba mai kaya kayansa? So a'a, sai aka amshi kuɗinsa 80,000 a 800,000 800,000, sannan aka bashi dama wuce da sauran. Shi kuma wancan da shanuwa guda aka karɓi 50,000. Gaya mini, a cikin Najeriya, ba arewacin Najeriya kaɗai ba, duk Najeriya gaba ɗaya, gaya mini wace kabila ce ake wa haka duk arewacin Najeriya in ba Fulani ba? Babu wanda ake wa haka sai Fulani. Abu na gaba, na biyu kenan, a Shinkafin har yanzu, a Shinkafi akwai sadda jami'an tsaro da ƴan sa kai suka shiga nan bakin iyakar Shinkafi da jihar Sokoto, Isa kenan. A nan wannan gurin kadai suka haɗu da wani Bafulatani, shi kuma yana kiwon dabbobinsa, bai da komai in ba dabbobin ba, sai kuma ƴar butarsa ta shan ruwa, sai ɗan sandansa. Suka kama halbin shanunsa kama ana halbin namun daji, sai da suka halbe masa shanuwa 22. Cikin 22 ɗin nan suka ɗauki guda uku, suka fasa, suka kakkatsa, suka yayyanka, suka sa cikin buhuwa, suka loda cikin motocinsu, suka wuce. Suka cimma wani mai sai da gawayi, shi ma mai sai da gawan suka ƙwace gawansa, ba saya suka yi ba, suka kwashi gawan gwargwadon abin da ke isassu, su je su gasa naman su ci. Duka a cikin local government ɗaya, cikin sati ɗaya. Yanzu wa'annan da sun kai wannan kashe ma wannan bawan Allah wa'annan dabbobin, bai tare da makami, bai kiwo yake, yana kiwonsa. Me ake son ya zama? Abin da ake son shi ma ya je ya ɗauki makami, daga nan ya zama ɗan ta'adda. Ko bai zama ɗan ta'adda ba, yanzu an mai sai ɗan ta'adda, saboda bai da sana'a yanzu. Sana'a sa an zo an kashe gaba ɗaya, an kashe mai dabbobi na nagge 22 aka halbe lokaci ɗaya. Abu na uku, a tsakanin bayan Isa, daidai gulbi, bayan Isa akwai gulbi na nan, bayan wannan gulbin ƴan sa kai da sojoji suka tarar da wasu Fulani, su ma suna kiwo, sun zo daidai wannan gulbin nan domin ban ruwan shanunsu da dabbobinsu. Suka bi wa'annan makiyayan da gudu da motocinsu, suka cimma ƙananan yara guda uku duka da motoci, suka sa motocin suka take su, suka take suka mai da kake take kwaɗo bisa kwalta. Suka take yara guda uku, dukkaninsu yaran ba wanda ke da wani abu ga jikinsa in ba wa'annan ƴar butan nan tashi ta kiwo, sai ko ƴar sanda. Amma haka suka sa motocin nan nasu na yaƙi suka take ƴan yaran nan mutum uku, suka lwace su gaba ɗaya. Sannan suka kama mutum huɗu, suka ɗaure musu hannuwa baya, suka je suka kwantar da su, suka yi musu yankan rago. Kaga mutum bakwai lokaci ɗaya, kuma dukkaninsu makiyaya na, sun zo su yi ban ruwa, ba su riƙe da komi a hannunsu duka. Abu na huɗu, a nan Isa har yanzu, nan Isa, gabacin Isa, nan wajen gulbin, da sojojin da su 'yan sa kan sun iske wasu makiyaya, su ma suka buɗe musu wuta. Su har yanzu ba mu samu adadin mutum nawa na an ka kashe ba, amma su ma makiyaya ne, makiyaya ne kaɗai, makiyaya ne. Nan cikin jihar Sokoto na har yanzu, cikin gabacin Sokoton, tsakanin Goronyo da Isa, tsakanin Goronyo da Isa, sojoji sun fita za su shiga can cikin Isan, su shiga can cikin ƙauyukan nan. Sun tarar da yaro ɗan shekara 15 yana kiyo, yana kiyo, shi ma kai bai da wani abu a jikinsa in ba wannan ƴar butar ba ta shan ruwa, sai kuma ƴar sandarsa. Suka bi yaro nan da gudu suka kama. Da suka kama sai suka tafi da shi, suka sa cikin mota suka tafi. Sai da suka ɗaga daga wannan gurin da suka kama shi, sai suka je suka kwantar da shi, sai suka yanka shi. Da suka yanka shi, sai suka ɗauko wannan ƴar butar tashi, Da ɗan sandan nan nashi sai suka aza bisa ƙirji ne. Suka tarar da shi yana tare da juzu'u amma a juzu'u yusabbihu, ɗan hizu 5, juzu'u yusabbihu na Alƙur'ani. Dama yana tare da Qur'ani ne yana karatu. Suka ɗauko wannan Qur'ani sai suka aza bisa ƙirji ne, sai suka tafi bayan sun yanka shi. Akwai wani Bahaushe yana sai da gawai kusa ga wurin, don ya hangi sojoji wannan gurin, bai sa abin da ake yi ba. Bayan sun ɗaga sai ƙarfi halacci kai bare je ya diba mina na sun kai wannan gurin. Ko da ya je sai iske ɗan wannan yaron da ƙyar buta tai da ƙyar sanda tai da juzu'i 5 na Alkur'ani bisa ƙirji ne, wanda ya hito da shi yana kiyo yana karatu. Sun aza bisa ƙirji ne sun tafiye su. To ire-iren wa'annan sun ka guda biyar, bari mu tsaya a kansu. Wa'annan ababen guda biyar yanzu da muka kawo muku da suka faru a cikin local government biyu a cikin sati ɗaya. Shin me kuke tsammani an ce ba maganar sulhu, a ci gaba da wannan? Shin wa'annan da an ka wa wa'annan da an ka kashe ma dabbobi da wa'annan da aka kashe ma ƴan uwa, shin kana tsammanin su ba za su ɗauki makami su ma su ce su rama ba? Dama fa haka ake so fa. Abin da ake so kawai duka wani Bafulatani makiyayi ya ɗauki makami kawai. Saboda ka gaba ɗaya a yi musu hukuncin ƴan ta'adda ne, shikenan a ci gaba da zubar da jinin al'umma gaba ɗaya. Wannan shine manufar kawai, ita ce ake so. Saboda muke cewa mafi yawan mutane ba su san da irin wa'annan abubuwan ba. Ba shakka 'yan bandits sun cuce mu, sun cuci al'ummar a arewacin Najeriya. Amma matakin da aka ɗauka na yaƙi da 'yan bandits shi ya ƙara haddasa bandits ɗin. Sannan kuma su 'yan bandits ɗin nan da ake yaƙi da su, ba wanda ya cuta ma Fulani kamar su. To amma kuma sai ya zama wai dalilinsu an wa Fulani makiyaya hukunci ɗaya, wanda wannan shi yasa ba a kai ƙarshen wannan wutar. Duk da kuna ganin cewa a yanzu shi kenan magana sulhu, a bar magana sulhu, yanzu an kai ga lokaci kawai an ba Christopher Musa a ci gaba da yaƙi. A'a, ba ma cewa kar a yi yaƙi. Mu da a ce yaƙin nan da ake yi za a tsaya ga masu laifi ne za a yaƙan, ba marasa laifi za a yaƙa ba. Na rantse da Allah da muna goyon baya 100%. Saboda 'yan bandits, in akwai wani wanda suka cuta ma a arewacin Najeriya, to babu kamar Fulani. Suke kashe Fulani, suke ƙwace ma Fulani dabbobinsu. Sannan kuma saboda abubuwan da suke yi ya kai ga an wa Fulanin wannan ɗanyen hukuncin. Duk wani Bafulatinin da kaga an kwantar da shi an yanka, ko an iske sa a rugarsa an ƙone masa ruga, duka saboda mi? Saboda 'yan bandits ɗin nan ne. Saboda ka ashe in akwai wanda ya cuta ma Fulani babu kamar su. To saboda ka su 'yan bandits ba ƙabilanci ne suke yi ba, ba ƙabilanci ne ba. Su inda ƙabilanci ne, ai da sai a ce to ba sa taɓa Fulani ko? To Fulani suka fi cutata ma. Amma 'yan sa kai, ba shakka duk mutumin da ke da adalci a ƙasar nan dole ya da cewa 'yan sa kai ƙabilanci na suke yi. Wasu mutanen ƙauyuka su ma kansu mafi yawa zaka ga ƙabilanci ne suke yi. Wasu jami'an tsaro su ma kansu mafi yawa ƙabilanci ne suke yi. Domin a shaida muku, na rantse da Allah, duk Najeriya babu wata ƙabilar da ake wa abun da ake wa Fulani a Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Neja. Ba wata ƙabila, ko babbar ƙabila ko ƙaramar ƙabila, wadda ake wa abun da ake yi wa Fulani a gate-gate na sojoji, a gate-gate na 'yan sanda, a rugagensu, a kasunne. Ba wata ƙabilar da za a wa abin da ake yi musu sannan kuma a ce ba a ɗauki mataki a kansa ba, ko kuma a ce babu ma ita, babu, babu. Saboda wannan sai ya zama kamar ƙabilanci ne. So ba shakka duk mutumin da ke da hankali dole ya ji ƙyamar ababen da ke faruwa ɓangaren su ƴan bandits, abin da suke dole ka ji baka son sa. Haka kuma dole ka ji baka son abin da ke faruwa a ɓangaren su ma kansu ƴan sa kai da sauran wasu mutane wanda ba san ciwon kansu ba. To wannan ke ta sa muke cewa mutane yan ababe guda biyu ne, ko ma ya zama kila baka san irin waɗannan abubuwan da ke faruwa ba, shi yasa kake cewa kar ma a yi sulhu a ci gaba da yaƙin, ko kuma a'a, ka sani amma kana benefiting ɗin abun ne, kana amfana da wannan abun, akwai wasu kuɗin da ke zo maka Ko akwai wani alfanun da kake samu, ko akwai wani hasashen da kake hasashe zaka samu a nan gaba. Kila zaɓe kake son ka ci, kila baka so a zauna lafiya, don in aka zauna lafiya ba abin da zaka yi kamfe da shi. Mafi yawan abin da ke faruwa kenan. Amma ina shaida muku, mafi yawan mutane ba su san irin wannan ta'addancin da ake wa al'ummar mu ba, ba su sani ba ne. Ba wanda ba a taba ba, ba wanda bai cikin wahala, da makiyayan da manoman. So irin wannan wahalar, mafi yawan waɗanda ke cikin wannan musibar da bala'in da wahalar su ne fa waɗanda ba 'yan ta'addan ba ne, su ne fa marasa laifin ne, innocent ne fa. Ɓangaren makiyaya, idan kaga an kashe wani ko an masa wani abu, innocent ne, ba mai laifin ne ba mafi yawa. Kame a wa mai laifi ɗaya, to sai an wa mara laifi 10 zuwa 20. Haka ɓangare manoma wanda suka shafi Hausawa da sauran ƙabilunmu na wannan yankin, su ma mafi yawan waɗanda ake wa wannan ta'addancin su ma innocent ne, ba su ne ke da laifin ba. To wannan ya za a kashe wutar? To shine sai mun yarda cewa ana cutata muna ne, kuma ana ruguza mu ne, ana hana kiyo, ana hana noma, ana ƙoƙarin kuma a ruguza mu gaba ɗaya. To dole sai mun yarda da wannan gaba ɗaya, sannan mu zo mu yadda a yi sulhun. Sannan kuma idan aka yi sulhun, za a samu waɗanda ba sa son sulhu. Cikin 'yan bandits za a samu waɗanda ba sa so, cikin 'yan banga da 'yan sa kai za a samu waɗanda ba sa so, cikin 'yan siyasa za a samu waɗanda ba sa so, har cikin malamai ma za a samu waɗanda ba sa so. To a haɗu, waɗanda ba sa son nan a yaƙe su, masu son suke da yawa, su zama suke da majority, to su yaƙi waɗanda ba sa so, sannan sai a zauna lafiya. Amma matuƙar muka ci gaba da tafiya haka ɗin kamar yadda muke so, ba shakka an ɗauko hanyar ruguza mu, kuma an ɗauko hanyar da arewacin Najeriya sai dai wani tarihi kuma. Ina tabbata muku da wannan. Saboda ni ina fahimtar mafi yawan malaman da ke magana game da wannan matsalar ba su san ababen nan da ke faruwa ba. Da sun sani, don musamman ma waɗanda suka shahara da wannan, mafi yawan su malamai ne na sunna. Na tabbatar ba wani malamin sunnan da ke shawar a zubar da jini wanda bai san hawa bai san sauka ba, babu. Saboda duk waɗannan malaman muna musu kyakkyawan zato da cewa lalle ba su fahimci wannan matsalar ba. Duk da wasu suna bugun gaba cewa sun san matsalar tsaro, ba su san wannan matsalar ba ne. Domin cikinsu babu wanda ke da ɗan uwa ƙauye wanda ƴan sa kai za su iske su kwantar da shi su yanka. Cikinsu ba su da wani ɗan uwa a ƙauye wanda ƴan bindiga za su zo su kwashe shi su kai shi daji sai ya fanshi kansa, ko kuma ma su buɗe ma ƙauyen gaba ɗaya wuta. Ba su da, ba su san da wannan. Saboda ka illa kawai sai abun da aka kira su aka gaya musu, sai abun da suka gani a social media. Saboda ba ka sanin wannan matsalar a hakan, a'a, sai ka je da kanka ka gani. Misali, ka shiga cikin ƙauyukan, ka ga yanayin mutanen da aka yi kidnapping ɗinsu, ka ga yanayin yadda suke rayuwa a can da da yadda suke a hali yanzu, ka ga yanayin Fulani mu makiyaya yadda suke can da da yadda suke a hali yanzu, ka ga mutumin da ya mallaki shanuwa 500, wani 1000, yau a dawo a ce an raba shi da su, bai da ko kwandala, bai da ko guda. Ka ga mutum ya ce ma gabansa aka kwantar da babansa aka yanka. Ka ga mutum ya ce ma gabansa aka mace gabanta aka yanka mijinta da ɗanta. In baka da wannan, baka san abin da ke faruwa, baka san bala'in bane. Shi yasa duka mafi yawan kawai da wani na can makiyin sulhun shi ke ɗauko ya kira ka ya gaya maka, baka sani ba. Kuma ɓangare ɗaya ne kake saurari, baka saurarin ɓangarorin guda biyu. Kamar yadda mu muna da kowane ɓangare. Ni misali, ba alfahari nake ba, ina da manoma da aka cutata ma wa'inda nauni yan uwana ne. Ina da makiyaya wa'inda aka cutata ma yan uwana ne. Ina da wa'inda yan bandi suka cutata ma, ina cikin su. Ina da wa'inda yan sa kai suka cutata ma, ina cikin su. Yan sa kai sun cuta mini, yan bandi sun cuta mini. Surka ni ina da masaniya game da wannan, na san komai abin da ke faruwa a duk wa'innan jihohin namu. Ba inda ban da dan uwa, ko makiyayi ko manomi, dukkan su babu. Ko jihar Sokoto, ko jihar Zamfara, ko jihar Neja, kila Kaduna, a Kaduna ma ina da dan uwa, shi ma ina da ƴan uwa can ma ina da. So saboda ka ba inda ban da, kuma duka ƙauyuka ina da su, ƙauyukan ban ina da nabila da yake, amma dai ina da na ƙauyukan wayanda su ne ke facing ɗin wannan matsalar. Saboda mafi yawan mutane ba su sani ba ne. Muna musu adalcin cewa, muna musu uzurin cewa ba su san ababen kamar yadda muka san su ba ne, shi yasa suke kyamar wannan sulhun. Kuma yanzu kuna ganin cewa yanzu ai yanzu musulmi ya sauka, An ba kafiri ya kuna masa addu'a, Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi, tun an ba wanda ba musulmi ba, Allah ya taimake shi ya ci gaba da wannan yaƙin. So ina muna shaida muku, ba ma bakin cikin da a ba wani wanda ba musulmi ba wata kujera, ko Tinubun da an musulmi da Kashin Shatima da an musulmi da muka zaɓa a matsayin Muslim Muslim. Na rantse da Allah, ko su an ka sauke aka ɗauko Kirista, tun haka kuke so, aka ɗauko Kirista aka bashi Najeriya, haka kuke so, na rantse da Allah, in dai da yaƙi ne, ba za a kai ƙarshen wannan wutar ba. Ba Tinubun ba, ba ma wani kahiri daga cikin Najeriya za a ɗauka a ba Najeriya ba. Donald Trump, wanda shine mai gidan ku, shi ma kai ne a ɗauko shi a kawo shi Najeriya a ce shi a shugaban Najeriya yau, wallahi in dai da yaƙi ne, wutan nan bai iya kashe ta. A rantse da Allah bai iya ba. In kaga ya kashe ta, to kowa ya ƙare. Na ko tabbatar da ba za ka iya kare duk ɗan Najeriya ba. So in dai ba za ka iya kare su gaba ɗaya ba, to ina tabbata ma in dai da yaƙi ne, wannan wutar ba ta mutuwa. Ya za ta mutu? Shine a dawo a fahimci wane an cuce shi, wane an cuce shi, a zo a wa kowane ɓangare adalci, kowane ɓangare a yi masa adalci, kuma a yi masa abin da ake iya yi, wanda ba iya kuma a bashi haƙuri, sannan a haɗa kai a sulhunta juna. Wannan ita ta kaɗai za ta kashe muna wannan wutar. Kuma muna nan akan bakar mu, ba wai maganar wai an canza minista ko an canza wane ne, duk wanda za a canza, mu ra'ayin namu ba mu canza shi, shine fahimtar mu. Kuma wannan da kuke ganin muna akan wannan fahimtar ta wannan ra'ayin namu, ni ba ina magana da bakin kowa bane. Sama da shekara 7 nake da wannan fahimtar, tun lokacin Dr. Ahmad Gumi, Allah saka mai da alkhairi, da yake shiga ƙauyuka yana gani abubuwan da ke faruwa, yana ƙoƙari a zo a sulhunta. Shugaban ƙasa wannan lokacin ya kiya, sauran gwamnoni wasu suka kiya. Tun wannan lokacin muke da wannan fahimtar tawa da ni da shi, tahiya fahimtar mu ɗaya da shi tun wannan lokacin, kuma har yanzu har gobe ita a fahimta ta. Kuma fahimtar nan ba wai fahimta ce wanda wani ya laƙa min ba, a abin da ni gani ne da ido, wanda iya fahimta ta haka take, don na gani an cuta mini, yan bandi sun cuta mini, yan abin nan, yan sa kai sun cuta mini, jami'an tsaro sun cuta mini, kai babu inda ban zama wato ina da wato wani kaso na cutarwa game da wannan rikicin ba. Saboda ina fahimtar cewa lalle ba abin da ke kawo na wannan matsala, ta sai fa mun dawo mun sulhunta kanmu, sannan kuma mun yadda da juna, mun yadda da cewa dukkanin mu can kasa muke. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka kwanta mana da hankali. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.